Bayi bayuwa, domin idan an yi maganan 'yan uwantaka, to waɗansu kuma sukan yi mummunar fahimta, shine a ba da dama ma kowa a musulunci ya yi abin da ya ga dama, kuma ba da a yi magana a kan ɓarnarsa ba. To wannan kuma jahiltan 'yan uwantaka ne.
Allahu akbar.
Idan mutum zai yi ɓarna a musulunci, to sai a riƙe hannunsa. Idan abun na buƙatar gyara, a gyara mishi. In martani yake buƙata, a yi mishi martani. Idan ya kangare, ya fanɗare, sai a mishi mu'amala irin ta fanɗarewarsa. Yan uwantakan musulunci kuma ba yana nufin a zura ido ma kowa, kar a ce mai komai, ko da kuma zai yi barna ne a cikin musulunci ba. Mansura, muna fahimta? Yanzu ai duk waɗannan kacallolin da suke wannan ta'addancin ai 'yan ƙasa ne. To in da su cutar da ƙasan, sai a kame hannu saboda su ma 'yan ƙasa ne? Ba zai yiwu ba. To don kai musulmi ne, ɗan uwan musulmai ne, ba za a zura ido kuma ka kawo barna a cikin musulunci ba.
Allahu akbar.
Ba ka ganin family sukan haɗu su ladabtar da wani memba na family su?
Haka ne, gaskiya ne.
To sai a ce in ana kiyaye yan uwantakan, to kar a ma wani martani. A to wannan kuma ya saba wa ka'idar musulunci. Ana gyara, ana tsawatarwa, ana martani. Jama'a, mun fahimta? Saboda kar a shigo da dauɗa, kar a shigo da barna kuma a cikin addini. Jama'a, mun fahimta? Amma dai ana nan a cikin gida ɗin, amma dai za a kame hannun mabarnaci ga barin barna a cikin addini.